Jama'a masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwar ku a daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa na wannan rana ta Litinin. Yau muna 25 ga watan Zulqa'ada, hijira fiyan halitta daga Makka zuwa Madina shekara na 1447, wanda ya daidai da ranar 11 ga watan Mayu, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na 2026. Ga cikakkun labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Musoma da sanar muku da cewa a ranar gobe 12 ga watan Mayu ne rana ce da aka ware zuwa ga ƙananan jami'an kiwon lahiya ko kuma infirmier. Akan haka ne rana mai kamar ta gobe jami'an kiwon lahiya a faɗin wannan ƙasa da ma duniya kan fito domin tattauna batutuwan da suka shahi ci gaban ayyukansu, irin ƙalubalen da suke fuskanta da ma gudunmuwar da suke badawa a fannin keto rayukan al'umma. A bana, kamar kowace shekara, a jajibirin irin rana mai kamar ta yau, ministan ke kula da sha'anin kiwon lahiya, kwararre kan sha'anin kiwon lahiya, Colonel Major Garba Hakimi, kan gudanar da muhimmin sako zuwa ga jami'an kiwon lahiya da ma al'umma na wannan ƙasa ta mu ta Nijar kan irin gudunmuwar da ƙananan jami'an kiwon lahiya ke badawa. Babban taken da suka ɗauka na gudanar da shagulgular ranar gobe shine "Ƙananan jami'an kiwon lahiya su ne makomarmu", kuma babban wato burinsu shine keto rayukan al'umma, musamman marasa lahiya. Akan haka ne ministan da ke kula da sha'anin kiwon lahiya, kwararre kan sha'anin kiwon lahiya, Kanal Manjo Garba Hakimi, ya bayyana irin gudunmuwar da jami'an kiwon lahiya ke badawa a wannan fanni, musamman ma a wannan yanayi na refondation da magabata na wannan kasa ta mu ta Nijar, a sahun gaba shugaban kasa babban Janar Abdulrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine da dukkanin masu ruwa da wato masu ruwa da tsaki kan sha'anin kiwon lahiya. Ministan ya jaddada aniyar gwamnati na nuna goyon baya zuwa ga ƙananan jami'an kiwon lahiya kan ƙoƙarin da suka yi a cikin gidajen asibiti, wanda ya bayyana irin gudunmuwar da suke badawa wajen kula da lahiyar al'umma a cikin gidajen likitoci daban-daban. Ministan ya jaddada cewa yana da kyau jami'an kiwon lahiya, musamman ƙananan jami'an kiwon lahiya, wanda su ne a matsayin na farko da marashi lahiya kan so magani kahin ƙwararren likita ya dibe su, su lura da wato mutunta aikin su da sanin ƙa'idodin aiki da mutunta marasa lahiya da ma waɗanda ke rakiyar marasa lahiya. Ya bayyana cewa a shekarar da ta gabata ta 2025 gwamnati ta yi komi wajen ƙarfafa wa jami'an kiwon lahiya na yin abubuwa na alkhairi a faɗin wannan ƙasa, kama daga gina asibitoci, saka wato na'urori iri daban-daban a cikin gidajen asibiti. Da kuma a wannan shekarar 2026 gwamnati ta yi shela cewa za ta ɗauki ma'aikata, musamman ƙananan jami'an kiwon lahiya wato infirmier, sama da 6,200 a matsayin wato jami'an kiwon lahiya 'yan kwantaragi da za su gudanar da aikin su a cikin wato gidajen likita mallakar gwamnati. Ya bayyana cewa albarkacin wannan rana ta wato 12 ga watan Mayu, jami'an kiwon lahiya za su taka rawar a zo a gani, musamman ma na bayar da gudunmuwa a wannan yanayin da ake ciki na fafutukar neman 'yanci. Yana fatan waɗannan bukukuwan da jami'an kiwon lahiyar za su yi zai haifar da mai ido ta hanyar bayar da sakamako mai kyau domin ganin cewa jami'an kiwon lahiya sun ba da gudunmuwa zuwa ga marasa lahiya da ke fuskantar rashin lahiya a kodayaushe a gidajen asibiti. Idan mun je a yankin Kurhoi, inda daga nasu waje al'umma na Kurhoyawa a ranar yau inda Litinin ne suka fito, mazansu da mata, yara da manya, shugabannin al'umma, shugabannin ƙungiyoyin fararen hula, sarakunai da ma wato hakimai da magabata na bariki da na gargajiya, wannan kuma domin karɓa kiran shugaban gundumar Hilinge cewa da wato Préfet Abdulhabib Male, wanda ya kira zuwa ga dukkanin al'umma da ke wannan yankin su fito mazansu da mata don gudanar da babban jerin gwano na lumana gami da babban taron gangami, wannan kuma a cikin shirin na Mobilisation Générale pour la Défense de la Patrie, na nuna goyon baya kan wato manufofi na gwamnatin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Al'ummar dai sun fito mazansu da mata domin karɓa kiran shugaban gundumar Hilinge, inda kuma ba shakka al'umma na yankin Kurhoi sun fito mazansu da mata, inda suka yi cincirindo a wannan titin na ganin cewa sun bayar tasu gudunmuwa a wato tsarin da ake ciki na kowane ɗan Nijar ya kasance garkuwa kuma ya kasance jami'in tsaro da zai ba da gudunmuwa domin kare martaba ta wannan ƙasa ta mu ta Nijar. An gudanar da jawabai iri daban-daban da aka saurara zuwa ga shugabannin al'umma. Daga bisani ne mai martaba sarkin Kurhoi Salihu Bubakar Marafa ya yi cikakken bayani kan mahimmancin shirya wannan taro da ma'isar da sahihiyar godiya zuwa ga magabata na wannan ƙasa ta mu ta Nijar akan wannan babbar haɗuwa da al'ummar Kurhoi suka yi a wannan rana ta Litinin. Ga abin da mai martaba ke cewa.
Gaya muku godiya ce za nema al'ummar Kurfai, don duk lokacin da muka kira mutanen Kanton ɗin Kurfai, ku zo mu kama ma gwamnatin Niger, gwamnatinmu, kuna amsa kira. Wannan ma ya isa. Na gode muku da amana ga da kuka bani, da in ni kiraye ku kuna amsa kira. Abin da ya kamata ku sani, ba ka tsayawa in wanda a baya gare ka bai tsaya ba. Ba ka tsayawa in wanda a baya gare ka bai tsaya ba. Har yau ba a bar mu ba. Paske ko karanka ne ka ba shi kashi yana ga ci, in ka ce ka yi damar kashin nan ke ba shi na cizon ka. Ko karanka ne. Don ka ku tai ku kwanta ku ce a mun tsira, a'a, akwai saura. Akwai saura. Kuna jin dai abin da ake yi cikin ƙasar Kurfai. Ko shekaran jiya mutanen mutum huɗu sun ka rasu, Allah ji kansu. Kenan ku tashi tsaye, Allah ya kama muna. Tant que ba mu tashi tsaye ba, Allah ba ya kama muna. Ça, c'est clair et net. Donc, ban dogon jawabi, kowa ya shirya dare da rana, ya buɗe idanu, ya buɗe kunnuwa, don saboda in an ga wanda ba a daidai da shi ba, in ba a yi faɗa ma hukuma, a ɗauki matakai da aka ba ta a ɗauka. Ban zuwa nesa. Cikin sojawa, in ka shiga cikin soja, abin za a fara koya maka, ka kashe don ka a kashe ka. Donc, vraiment, akwai aiki, ku tashi tsaye, ku kare kanku, Allah ya kare ku. Ku kama ma gwamnati, kar ku sare. In an sare shi kenan. In an sare shi kenan, c'est fini. Sai ma ka ce ka bar gari ka taya ka. To in ka tai gari ka zo ka tsuguna wani wuri, ka bar garin ku. A lokacin kana iya kai wani abu da zai sa ka kare kanka. Donc, ku shirya yadda ma nan zuwa kwanaki za a yi muna muku waɗansu kira. Ku zo mu gwada ma ƙasashen waje da ke son hitina cikin ƙasarmu, ke a shirye muke kuma muna goyon bayan gwamnatinmu.
To ko dai ita ma daga nata waje, administratrice déléguée ta yankin Bitin Koji, Lieutenant Laila, ta jagoranci karatun Alkur'ani mai girma da ta shirya. Wannan kuma na daga cikin tsarin na Mobilisation Générale pour la Défense de la Patrie. Lieutenant Laila ta bayyana cewa wannan lokacin da ake ciki ba lokaci ba ne na wasanni, lokaci ne da ya kamata al'umma su mai da gaba domin roƙon Allah maɗaukacin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da tsaro da haɗin kai zuwa ga al'umma na wannan ƙasa tamu ta Nijar. Ta ce ta yi hakan ne domin bayar da gudunmuwa kan manufofi na gwamnatin wannan ƙasa tamu ta Nijar a sahun gaba shugaban ƙasa babban Janar Abdulrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, a kamar yadda ta yi ƙarin bayani gaban al'umma.
Rural Bitin Kogi, mun gamu nan a mairie, mun yi roƙon Allah ya sare muna kasa, ya sare muna shugabanni, ya sare muna sojawa, ya sare muna diyanmu wanda sun ka bata suna wajen munafikan nan. Allah ya sa su dawo gida. Wanda ba su da rabo kuma wanda ba su gane ba kuma ba za su iya gane ba, Allah ya hutar mu da su. Muna ma wata sensibilisation bisa kan in ka ga wani abu da bai da kyau, bai amfana kasanka, yana cuta musu ne, kamata ya yi ka yi dénoncer.
اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم برحمتك يا الله. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا والله لنكونن من الخاسرين.
من الظالمين. فاستعيذ بالله من الشيطان الرجيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. وأفوض أمري من الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله.
Gidauniyar Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie, wato FSSP, na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa na gabas da na yamma waɗanda suka riga suka aminta suka ba da yardar su kan kiran shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani. Gidauniyar a ranar yau innan wasu daga cikin mazauna birnin Yamai sun je domin mika tasu gudunmuwa, wannan kuma domin saka su a fannin tsaro da taimaka ma 'yan rabbana atina da ke cikin halin kakani kai a koda yaushe. Akan haka ne wasu daga cikin su bayan sun bayar da tasu gudunmuwa sun bayyana wa manema labarai jin daɗin su tare da yin kira zuwa ga kowa da ya koyi da su. Ga abin da suke cewa.
Assalamu alaikum. Muna cikin kwamiti na gidauniyar ceton kasa na karce Kobon Tafa. Yau mun zo mu kawo namu gudunmuwa ga Fonds de Solidarité. Mun kawo dala jika 16 da dala 50. Donc muna ma kowa godiya. Mutane yanzu sun fara gane muna na gidauniyar kyautan kasa. Muna kira kowa da kowa su yi ƙoƙari su kawo nasu gudunmuwa, don abu ne wadda kowa na gani yadda suke tahiya, harkokin suna tahiya daidai yadda ake so.
Matsayinmu na 'yan da 'yan Najeriya da 'yan Nijar nan da muke kasuwanci, muke sai da kayayyakin New Life. To kamar da muka zo watan da ya gabata muka ba da abin da ya samu, mu muka yi alkawarin cewa duk wata da abin da ya samu za mu zo da shi. To wanga wata ma abin da muka samu ta mu da 'yan uwanmu gaba ɗaya da muke arka, mun samu jaka 77 da dala 150. Shine abin da muka haɗa mu da mutanen mu gaba ɗaya da muke sai da kayayyakin New Life, shine muka kawo domin a samu na ci gaban ƙasa. Kuma kamar da muka faɗa kuma insha Allah duk wata da abin da ta samu tana iya kai haka, tana iya kuma ta gaza da haka, da abin da Allah ya hore mana kuma za mu kawo domin ci gaban ƙasa. Kuma muna ƙara jaddada alƙawarin mu ga shi mai girma shugaban ƙasa cewa duk lokacin da muka ga wani abin da ba mu yarda da shi ba, za mu kai koke ga jami'an tsaro domin su ɗauki mataki akan haka.
Daga nasu waje, shahararren kamfanin aikin hajji da umra na Alhidaya, wanda ke kalkashin jagorancin wato shugabar wannan kamfanin cewa da PDG Madam Sabo Hajja Baraka, a ranar wa'innan ne wasu daga cikin mahajjatanta suka daga daga nan gida Nijar zuwa birnin Manzo. Wannan kuma sun daga ne a cikin jirgi na musamman, wato vol special. Wannan kuma na daga cikin alkawarin ta ɗauka ma ta aikin hajjinta na cewa da yarda Allah cikin taimakonsa da burin da take da ganin cewa ta cika ma maniyata aikin hajjinta ba tare da saba alkawari ba. Wannan ne yasa a ranar yau suka daga daga nan gida a hilin jirgi na Diori Hamani da ke nan babban birnin Yamai. Mahajjatan ba shakka farin ciki da raha bai misaltuwa zuwa a gare su kan yadda suke daɗa saka albarka a wannan kamfani na Alhidaya, musamman zuwa ga jagorar wannan kamfanin Madam Sabo Hajiya Barka, da a da yaushe take tsaitsayin daka domin ganin cewa ta cika musu burin su kuma ta cika alkawarin su na ganin cewa sun cika farali ɗaya daga cikin farillai na addinin Islama. Madam Sabo Hajiya Barka ta yi kira zuwa ga manyata aikin hajjin ta na wannan shekara idan sun isa ƙasar wato Saudiya, wato su dage waje ma wannan kasa ta mutanishar addu'a domin neman zaman lahiya da tsaro da tabbatar da alkhairi a cikin wannan kasa da ma yankin IOS. Bayan wato mahajjatan sun daga, Hajiya Barka ta yi karin bayani gaban manema labarai.
Wannan rana, kamar yadda kuka gani, shekaran jiya mun yi vol special wanda muke cewa vol charter da muka so mu yi, Allah bai yarda ba, muka maida shi special. Yau ma gashi mun yi vol special na ƙarshen pèlerin kin wanda za su tafiya a vol charter. Sai ma Allah godiya da ya nuna mana haka da kuma ya ba iko gwamnatin mu masu adalci, ya ba su basira mai muhimmanci mai kyau da cewa mutane ana tsammanin akwai matsala, ku je ku nemi jirgi, sai mai tsinkaye yake yin haka.
Allah ya sa kuma mutanen mun samu Ethiopia shekaran jiya sun tafi, yau kuma insha Allah za su tafiya cikin matari, ƙarshen vol kinmu na charter. Muna godiya musamman ga 'yan COHO da gwamnatinmu masu ƙoƙari, gaskiya masu tsinkaye. Duk tahiya in babu tsinkaye to abin baya da kyau. Godiya muke, Allah ya saka da alheri, kuma insha Allah alhazanmu za su sauka Madina da Hartili bisa hanya suna nan, za su yi godiya, za su yi addu'a bisa kan tahiyar ƙasar Nijar. Allah ya kawo kwanciyar hankali a cikin ƙasar Nijar. Allah ya ba su hajji karɓaɓɓe, waɗanda suka tafi lahiya Allah ya maido da su kuma lahiya.
To madalla masu kallon mu da sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau innan Litinin, sai kuma gobe Talata da yarda Allah zan sake dawowa tare da ku ɗauke da wasu sabbin labarai, amma a halin yanzu a madadin Abdu Saini da ke kan gidigam shine ya sada ni da ku. Hajara Musa ta haɗa hotunan, ni kuma na shirya kuma na gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu, nake fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara tabbatar da aminci da tsaro da salama da arziki da wadata da cigaba mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar da yankin AES. Shugabanninmu a sahun gaba, shugaban ƙasa babban janar, Ubangiji Allah shi ba su dabarun kawo alkhairi a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar, ya magance musu bakin ciki, ya ba su kwanciyar hankali a cikin ƙasar su da gidajensu. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari. Assalamu alaikum.